Tunda kai kullum bakanta mun kake. Kai ka taɓa faranta mu a cikin gidan nan?
Na daina.
Ka taɓa faranta mu a cikin gidan nan?
Zan ci gaba da faranta muke daga
To bari in ga maka, kaga wannan gemun naka, sai na kama shi na aske shi, saboda ba gemun Allah ba ne, sannan kuma in sake kashe ka.
Na tuba, na ba Allah.
Tun da baka tuba ba, duk wanda ya ga wahala ya tuba, tubansa bai yi ba.
Ai ban mutu ba tukuna.
Ai da ka mutu, mutuwa sai ka mutu. Kaga yanzu? Kaga yanzu wallahi sai ka mutu.
Dan Allah, dan Annabi Aisha ki mare, dan ya Rasulullahi ki mare.
Za ka rufe mun baki? Kai kullum baka da aiki sai bin mata? Ina gaya maka nace kullum baka da aiki sai bin mata?
Na daina wallahi.
Wallahi ko ka daina, tun da dai ka bata min raina, wallahi sai na kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiyar kai dai.
Zan da zuwa.
Yawa.
Shigo, bismillah.
Aisha.
Na? Ka shigo mu.
Aisha, ba na baki haƙuri ba ne? Ni wannan hannunki.
Da Allah ka shigo. Wallahi ba komai.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Ka shigo ma.
A bari zan je in dawo, ina zuwa.
To ina za ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sulemanu. Da Allah ka dawo.
Ke yake ce ina zani?
To yanzu ka dawo gida kuma ka saka juya ka koma?
Akwai inda zan je in dawo yanzu.
Ya haka ne dan Allah? Duk ka firgice.
Ya wai ba zan burgice ba ne, na gaya miki mantuwa ne, akwai abin da zan je in ɗauko ne. Shi sa zan abana.
Dan Allah da Annabi ka dawo. Ka dawo ko hutu ne, ka dan huta mana kafin ka koma, saboda Allah da Annabi.
Aisha, kuma ciki ba zan.
Dan Allah dan Annabi ka dawo.
Koma ciki, Allah ba zan.
Dan Allah ka dawo. Sulemanu! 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 Dan Allah dan Annabi ka dawo gida lafiya dai ko?
Shi dama ba bacci kai ba?
Na ɗauka kin tafi.
Ban gane ba. Yanzu fa nake nokin fa na ji kana min shari. A shida ma bacci kai ba?
Bacci nake, bacci ne ɗauke ni. Ki je ki kwanta, sai da safe zan haɗu.
Ban gane ba. Ban gane sai da safe ba. Ai magana za mu yi. Magana za mu yi. Mu je, magana za mu yi. Na ji kana mun shari, a shida mana ƙarya ne? A shida mun sharin ƙarya kake?
Wallahi wani nauyayyen bacci ne ya ɗauke ni wallahi.
Sai mi baccin tare. Mi baccin.
To zauna mi magana, zauna.
Zo na mi magana. Suleiman.
Wato Aisha.
Wato Suleiman, gaskiya abubuwan da kake ma a gidan nan ya fara isa na. Wallahi duk haƙuri na ya ƙare.
Ba matsala. Wani gaskiya ne akwai.
Gaskiya nake ga maka, ni gaskiya ba zan iya ba.
Yaya. Hada.
Me haka ne?
Aiki. Training mana.
Training din me kuma to?
Aisha ai sai na shirya mata. Ai wannan duk shirin Aisha ne. Matar da take nema ta hallaka ni, in ban yi training ba da ya zan tare ta.
Yanzu duk wannan shirin training da kake yi akan mace kake yi wai?
Wai baka san cewa in za a yi faɗan ƙarshe a fim ba sai an nuna jarumin ya tafi ya je ya yi training sannan zai je ya tari basawan? To ai ni ne actor, ita kuma ba da kai muka kalli fim a nan gurin ba. Wani wannan na Chinese din da abu nan da aka kawo masa duka da taɓarya, ba haka i ba, kawai ya sa kar hannu kal taɓarya taɓalle.
To ai wannan a fim ne, Salmanu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana miƙa wa hannunka taɓarya. Sai dai a nemi ɗaya hannun a gefe, ɗaya na gefe.
Allah.
Ahab. Sha kuruminka, ka kwantar da hankalinka. Na samo maka maganin matsalarka.
Allah. Baka ji kwalin na gaji. Na ganka da hular kwano.
Ya.
Mashin ka siyo?
Wani irin mashin kuma? Ina maka maganan maganin matsalarka kana ce min wani mashin. Baka da labarin Yusuf Buhari ne?
Ha, na da labu, gashi ya dawo lafiya lau har ya warke.
Mashin ya hau. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba don waɗannan kayan ba. Da yanzu yana barzahu. Mashin ya hau a cikin garin Abuja, ya fito rangadi yana ɗan zazzagayawa da shi da abokanansa. Ba su ankara ba suna zabga gudu, shi da abokan suka haɗu garam. Mashin ɗin nan gaya maka tayan gaba da na baya suka fita. Na gaba da na baya kilometers ɗin da suka kai tsakanin su da juna ya kai kilomita goma goma. Hannun mashin ɗin wani ya fasa wani ofis ya shiga, ɗayan ya shiga cikin kasuwa da su injin da su salansa dukkaninsu motocin da suka zo wucewa, wani ya shiga cikin wani motar. A dai haka aka haɗo su aka zo, amma shi kuma aka ɗauke cancakas aka saka shi a jirgi sai Siriya. Ka san babu ƙasan da ta kai su likitoci, shi yasa kaga ya dawo lafiya ƙalau, ko ƙwarza ne babu a jikinsa. Wannan rigar ce.
Eh, haka ne, amma Usman da kake cewa mashin ɗin ya rabi ya wannan ya ce ya kai kana gurin akai?
Ha, magana duniya tana ɓuya ne? To bari ka ga akwai wani wanda shi kuma ya hau mashin ɗin bai sa waɗannan kayan ba. Tsaya ka ga yadda ya fata-fata ƙasusuwan jikinsa ma inda suka bubbulluko.
Tsaya Usman, kaka nuna mu kai matsalar ka duk wani barna da lalacewa duk tana cikin wayarka. Wai kai me kake yi da irin wayannan abubuwan ne da wakin ganin su bai da
Social media, duk wani abu na duniya yanzu ko menene a ciki zaka same shi.
To yanzu ne sai ma ni ma so kake in sa kenan siyo mashin kakkare.
Yanzu wannan ka saka ka shiga gidanka hankali kwance kamar babu wani abu da yake damunka. Ko bacci za ka yi ka kwanta da wannan rigan, ina jan kunnenka. Wallahi ba wuka ba, ba reza ba, kai ko acid za ta watsa maka sai dai ya kare akan kayan nan ba dai jikinka ba.
Bacci Usman da wayannan kayan.
Turban lafiya me aka ce?
A bita da shekara.
Dan dai yan kwanakin da za ka yi kafin a gano hanyar da za a yi ka daina saka kayan, ai ba wani yawa ne da su ba. Ka sa kayan nan baka yadda ba ne?
A
Sa kayan nan na wukan nan bari ka gani.
A ni ai kai ba sai ka gwada ba. To kai da kawo. Kai yanzu kai ka san ina ne gurin da zaka bi ya huce ya same ni, amma ita ba ta sani ba.
Babu inda za a buga ma wuka ta shiga jikin wannan.
Wannan ai bature ne, ba magana ba ne wai da zaka mika fatan ka irin wancan a gwada maka.
Ka san ba yanzu ga yankan nan.
Aha. Wannan gasu nan duk ƙarfe ne a jiki da kake gani kamar roba. Duk karafuna ne.
Wallahi gashi.
To.
Wanda shi kaɗai zai jiwo mutum ciwo.
To.
To ai ko ka ta ma kama da ita sai ita za ta ciwo.
Ai in ka je kokawa inda ka san wannan Iron Man ɗin nan mai jikin ƙarfe.
Mai jikin ƙarfe.
To haka za ka tsaya mata kawai duk yadda za ta yi da kai.
Kaga da nake magana taɓarya ma in ce ma ta ɗauko taɓarya ta kama.
Dutse ta ɗauko dala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Malam lafiya?
Idan Allah ni ne me haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manu,
Menene?
Wannan wani irin shiga ne haka? Kamar za ka yaƙi. Yanzu ko zafi baka ji?
Ina banki ina jin zafi. Ina kare kaina ne. Oh.
Kare kai kuma?
Bari kawai su fita baki ce.
Me yake damun ka?
Ba ruwanki, su fita baki ce kawai ki ƙyale.
To kaga, dan Allah ka je ka cire kayan in zubo maka abin.
Wa? Ni ai na daina cin abinci. Ai jiya kwana ne ina gudawa, duk abin da na ci yanzu daga amai sai gudawa. Shi yasa yanzu kawai na dakata. Sai abin da ya samu zan iya ci wallahi.
Kaga Manu, Kaga dakata.
Bari yanzu ma.
Ni fa na kula kwanan nan fa ka daina cin abinci kwata-kwata a gidan nan.
Ban gaya miki cewa ina da matsala ba ne? Duk abin da na ci yanzu amayar da shi nake. Sai yanzu saka abinci a bakina kuma in kama ci. Ba zan iya ci komai ba, ki yi haƙuri. Rabu da ni da Allah.
Fadila, kinga gaskiya fa akwai matsala. Wannan abun malam nan fa kullum fa ci gaba yake, anya ko yana cin hayyacinsa. Gaskiya ne abin da halin da yake cikin zai fara ban tsoro. Kinga wata shiga yayi wanda ni ban taɓa gani ba ma sai a cikin fim. Wallahi kamar za shi yaƙi. Ni gaba ɗaya na ruɗe. Kuma kin san bai kwana a gida ba. Gaskiya ne Fadila, wannan abun ya fara fin ƙarfi na.
Subhanallah. Wannan shi irin masifa ce. Yau ice an yi rauda ciki in ta zo ta buga wuƙa. Ai. Kai ba mai ciwon wuya wadda kai. Ka ji gari da iska shi. Subhanallah. Na fi na ɗore. Na, ai kura mai basa jin daɗin rayuwarsu. A wannan ba shawara ba ce. Na, Usman, ba shawara ba ce wannan. Ni ban kai, ba ta kashe ni ban je in kashe kaina ba zai yiwu ba. Kai ba wani labari da Allah. Aba. Ka gani nan na kasa bacci a ɗakin. Na rufe ɗakin na yi komai ga yamma. Ashe iska ce a garin nan gaba ɗaya ba na jin ta, wannan hular da na saka ta rufe komai, ko magana ba na jin mutane. Wallahi da na cire yanzu baka ji inda iska ta shige ni ba. Gaskiya na gane Usman, kai ma fa wannan shawara ta gaibu ce kawai. Ba zai yiwu mu ɗauki wannan abun kaka ba. Na yadda dai in bar na jikin, amma ba lalle gaskiya na kaina in bari ba, saboda iska ba ta shiga ta wallahi.
Usman, shawara nawa ka bayar ba ta yi aiki bane ne? Kai ma fa na gane kawai duk okamile ne fa abin naka fa. Kawai dai zan kira ka malam. Ha ba. Ha. Ji wannan da Allah ita kuma ana cikin wannan masifa ta kira mutane. Hello, menene? Ki da Allah ba wani baby. Da Allah. Ki daina kira na da baby yanzu. Na riga na tuba na ba Allah, ni yanzu ba ruwana da ku. Ina ruwanki da abin da ya faru? Wo ku mai yasa ba ku da imani ne? Ba ku ƙauna Allah, ba ku jin tsoron Allah, kullun sai dai ku sabo. To ni na daina sabon Allah. Na zama mutum na gari yanzu, kar ki ƙara kira na a waya. Kuma wallahi ki ƙara kira na a waya duk abin da ya same ki kika ja. Haba da Allah. Ke na gaya miki ko za ki min wani abu ne? Haba! Ina mu a filin Allah ake wannan gurin. In ɓarar da ke yin abin da zaki. Yau wato yanzu zan iya miƙewa. Ɗaure ɗaure. Matan nan ba abin yadda ba tsaf. Za su kwance maka burki ƙiri-ƙiri sai ka tafi hanya. Ka taka burki ka ji shi ƙam ka shiga ƙarƙashin tirela. Injiniya Bello, yawwa. Da Allah kana ina? Yawwa, to dan Allah tsaya a daidai gurin jira ga nan zuwa. Eh, tsaya na a daidai gurin. Jiya na ga ana leƙa mun ƙasan mota ne da daddare. To ya kamata in zuwa duba sai a kwance maka burki yanzu. Bari in zo, ina zuwa. Ya Bello, ka jiyo masifa ko?
Lafiya kalau wallahi. Yau ma taɓa jin mota ta mun daɗi kamar na yau. Mota ta yi lafiya lau, ba matsalar komai.
Ce Allah Bello.
Sosai kuwa. Wa kake tare ne wai zai kashe ka ne wai?
Bello, mata ta mana. Ta sa ni gaba burin ta kawai daga ta kashe ni. Jira fa take rintsa ido kawai. Ina rintsa ido ta zo ta bugulma mu fa. Bello, na ganta tana zagaye mota ta, hankali na zai kwanta.
Matarka? Ko me yasa abun mata ya zama haka ne zan kwana nan wata mata ta kashe mijinta ba.
To ni ma ya zo kai. Kwanan nan in ban yi da gaske ba da ba na bin irin waɗannan guraren irin na taimako da tuni an kira sunan ma ne ya mutu.
Salman, lafiya ne? Ya barka ne. Lafiya na kanka da wannan yanayi?
To lafiyar da kenan.
To ko Aisha ce ba ta jin daɗi?
Aisha lafiyar ta kalau, ba abin da yake damunta. Sai ai tun da muka yi aure ma Aisha ko ciwon kai ba ta yi ba.
Me yake faruwa, Salmanu? Ka kalle ka. Ka rame, ka yi baki, ka canza kamanni. Wani abu yana damun ka.
To haka ko wajen aiki ba wanda suke ta faɗa kenan, na rame, na yi baki, abubuwa ne da sun bi sun cakuɗe mu. Shi ne na zo mu yi magana. Inda hali da mu shiga ciki mu yi magana.
A'a, ai yanzu ni dai in ce ma za mu koma ba zai yi ba, domin ka ji magana da nake a waya, ana can ana jira na. Amma abin da za yi ko menene ga min ni yanzu. Salmanu. Ya iyayen Aisha a zaune? Kuma.
Kai ka ce a kira su, kana da abin da kake so ka gaya mana.
Wato dama.
Daman me? Kai, ba na son shashancin banza, shashancin wofi. Nan duk mu duk mahaifanka ne. Ba za ka zaunar da mu kamar ƙananan mutane ba, ka ringa wasa da hankalinmu. Faɗa mana me yake faruwa. Ka faɗa mana, sai kalle kalle kake kamar mara gaskiya.
Alhaji, dama nake so a bani in sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salman,
Alhaji.
Kana da wata hujja da kake so mu baka dama ka saki Aisha?
Ke, ki buɗe bakin ki gaya mana. In shi bai faɗa ba, ke ki gaya mana abubuwan da ya zamanto kike masa. Kina jina da kyau ko? In kuma kin ki, za ki haɗu da ɓacin raina.
Kinga duk nan cikin mu babu wani bako, kuma babu wani ɓoye-ɓoye a tsakaninmu nan, iyayenku ne. Saboda haka ke ki faɗi tsakani da Allah abin da kika san ki ne mishi wanda baya so. Haka kawai zai ce zai sake ki?
Shine magana.
Gaskiya na yi mamaki wannan magana da yake fitowa daga bakinsa. To ji nake ma kamar ma ni in ma mafarki nake. Wallahi ban san me yake faruwa ba.
Ha, kin sani mana.
Babu abin da ta taɓa ɗan da shi. Wallahi umma, ni ban taɓa san me yake faruwa a cikin gidan. Mu muna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wallahi babu wani matsala a tattare da mu.
A gidan namu?
To kun ji ko? Kai, to kun ji irinta. Ashe kai kake cutar da ita, ka zo nan ka haɗa mu, za ka zo kai mata ka haro. Salmanu, wallahi tallahi ka fita daga idona. Ka tambayi mahaifiyarka, ɗan uwanka ya zo nan shekaran jiya na ba shi kashi. To har yanzu baka fi ƙarfin umma dukan tsiya ba. Wannan irin sakarcin banza, sakarcin wofi ne.
Salmanu, abin da nake so maka nasiya akai shine aure zama haƙuri ake. Ga mahaifiyarta nan tun da muke da ita, idan mun saba juna ba ma zuwa mu gaya mahaifanmu, shiru muke da bakin mu haka mu binne, ba wanda ya sani. A zauna lafiya, do Allah do annabi. Ka san shi aure ibada ne, dole sai Allah ya ringa jarraba ka da wani abubuwa. Ka yi haƙuri da ita, ya mace ce. Ka nemi mata nasiya har sai ta gane abin da ya zama turanka baya so ta daina shi.
To in ma ban da shashancinka, ai tsakanin harshe da haƙori ana sabawa.
Wannan gaskiya.
Ka gane? Kuma iyaye ba sa son a ringa kawo musu ƙara. Saboda mu za mu iya riƙe abin a ranmu har abada yana nan. Ko kuma ku manta ku zo ku ci gaba da wasa da dariya. Ba na son wannan shashancin, Salmanu, kan da kuma ji ka ji ko? Kaninka yanzu ba gashi a gidansa da matarsa suna zaune lafiya ba, amma kai ka dage sai ka saki mace, sai ka ce akuya. Sakin akuya ne ba shi da wuya, a tike a kwance ta a sake ta. Sakin aure fa tashin hankali ne dan nan. Ka kiyayen wallahi.
Banda ma dai abu irin nasu, ai shi zaman aure zama ne na fahimta.
Allah. Har yanzu baka gama tunanin dalilin da yasa kake so ka sake ni ba. Dan Allah wa in tambaye ka. Yanzu da su baba sun amince sai ka sake ni.
Aisha, ki duba Allah, ki duba Annabi, ki rabu da ni. Inda za ki buge ni, dan Allah ki tashi ki koma ɗakin ki banna a nan gurin, ba na saka miki Allah.
Zan gida. Zan koma cikin ɗaki na kamar yadda kake so.
Aisha.
Gaskiya ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba.
Ya haƙuri.
Assalamu alaikum.
Aisha, abin da yasa na ce ki zo, ina so za mu yi magana ne. Wato Aisha, na zauna na yi tunani a tsawon rayuwar mu ta aure. Ina da dama da na sani da kuma baki haƙuri akan dukkanin abin da na aikata miki. Na tuba na ba Allah, kuma ina so ke ma ki gafarta min, ki yafe mu. In dai wata mace ce a waje ta banzan Allah da ba zan ƙara kula ta ba. So ba sai kin kashe ni ba.
Wada ma duk abin da kake ka ɗauka zan kashe ka?
Wato Aisha, tun ranar da muka kalli labaran wannan matar da ta kashe mijinta da ke, duk wani motsinki da duk wani abu kike, kawai na sani dama kike jira kalilan ta faɗo hannunki kawai ki kashe ni.
Asha, Sulemanu, ai ba na kisa. Yo ko da a ce ina kisa, ai ba zan kashe ka ba.
Aisha, wanda zai kashe mutum ba a goshinsa ake rubuta cewa zai kashe mutum ba. Amma kun iya zama ke da ƙawarki Fadila kuna shirya tugun yadda za ku zuba mun guba a abinci in ci in mutu.
Ni yaushe?
Ranar da na dawo na zo na tarar da Fadila ta zo gurinki. Na laɓe ina jin ku. Kina gaya mata ta baki shawarar yadda za ki magani na. Kuma ta gaya miki har tana ɗaukan abu a roba tana baki. Ki zuba, ta haka ne za ki magani na. Kuma ni da idona na leƙa washe gari na ga kina zuba abin a cikin abinci na. Kuma ni da idona na leƙa washe gari na ga kina zuba abin da ta baki a cikin abinci na. Menene wannan abu?
Au, shine ka je gidansu ka mata rashin mutunci, ka jajja mata kunne, ka ce kada ƙara zuwa cikin gidan nan?
Tara ka haifo ku wanda zai halaka ka, me amfanin ya zo gidanka?
Ka tuna wata rana da ka ci yaji abinci ka ciya maka daɗi?
Eh.
To shi da ya ƙare sai na je gidan, sai na je angon su Fadila. Na ce dan Allah dan Annabi ina son wannan yajin. Shi ta ce to za ta taho min da shi. Shi ne ba ta taho min da yajin ba. Ni ba babu abin da na sa maka wallahi. Ban sa maka guba ba wallahi, sun matallahi ni yaji na zuba maka. In baka yadda ba man in tashin jin ɗauko maka yajin a gaban ka in zo in ci.
To in ba wannan ba, ina ranar da na dawo da yamma na ƙwanƙwasa miki ƙofa, kina buɗewa kika to da wuƙa zaki burma min a cikina.
Allah sarki malam. Wallahi ranan fa gyara kayan miya fa nake a kicin sai na ji an yi nokin, kuma na tabbata a daidai wancan lokacin kai ne zaka iya shigo cikin gida. Wai ne ma zan buɗe maka ƙofa saboda na san ka gaji ka sha rana. Shine fa kawai na zabar na fito da wukan a hannuna. Zan da zuwa.
Yawa.
Shigo bismillah.
Aisha.
Na? Ka shigo mu.
Aisha, ba na baki haƙuri ba ne? Ni wannan hannunki.
Da Allah ka shigo. Wallahi ba komai. Baka ga da ka firgita a take kan ya faɗa hannuna ba? Haba Sulemanu. Zan kashe ka ba wallahi.
To lallai ina zuwa.
Akwai matsala. Wato duk wannan abin da ake ni ne nake neman halaka kaina ban sani ba.
Kwarai da gaske.
To amma Aisha baki san wani abu ba. Duk wata shiga da kika ga ina yi fa. Kin san menene? Wallahi protection ne. Na gama taking cover in case ku mata ba tabbas ne da kuwa. Na sha mafarke mafarke kin taho da wuka zaki bar mamu.
Manu baka da gaskiya.
Na rantse miki da Allah ba da wasa nake ba. Ba a taɓa yin rayuwar da ta zama takurar rayuwar rayuwa a gurina ba. Tun ranar da na kalli wannan labarai zuwa yau da nake miki magana. Bana cikin hayyacina banda yanzu da kika faɗi wannan. Ke har adda ina ranar da nake cewa babu adda a gidan nan?
Kwarai.
To na ganki da adda. Kin yo kaina zaki sare min hannaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni Suleiman, ni kuma duk tunani na ka fara shaye-shaye. Kwarai da gaske. Ai gaba ɗaya ka riga ka canja komanka ya canja, ka riga ka fita daga cikin hayyacinka. Wallahi ni ina maka kallon tamkar ina tare da wanda yake shaye-shaye.
Ba wiwi, ba giya, ba sholi, ba roci, babu gwana, babu ganja, ba shisha.
Allah, Allah, ikon mai sama,
Kawai tashin hankalinki ne yake sa nake irin wannan abubuwan.
Wato gaskiya ni bala'i ne, ko in ce ni bala'i ce.
Eh.
To amma ai ko lokacin da ka gani da Fadila, wallahi in ka ga mun zauna muna wallahi jimamin wannan abin da ya faru ne. Kawai muna ce wannan dai ita ma da kaddara ya hau kanta ta kashe mijinta ba da sarranta ba, wannan kaddara ce ya hau kanta, kuma Allah Ubangiji ya kiyaye mu ma mata masu kishi, Allah Ubangiji ya yayyafa mana sanyi a cikin zukatarmu. Fadila. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke damun ki haka?
Ni abubuwan ma da ke damuna da yawa. Wai ko kina da labarin matan da ta kashe mijinta shekaran jiya?
Ke dai bari. Wallahi na gani a labaru. Wannan abun ya yi musifan bani mamaki. Ke dai kawai bari. Allah Ubangiji raba mu da wannan mummunar kaddara.
Ke rufawa kaddara asiri. Son zuciyarmu ne da wannan baƙin kishin da idan ba mu wasa ba sai ya kai mu ya baro mu. Kai.
Ni yanzu tunanin da nake ƙawata irin wannan bakin kishi na. Wallahi tsoro nake kan na faɗa abin da wannan matan ta aikata.
Ke raba kanki. Allah Ubangiji ma ya tsare ki ƙawata.
Ke da Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ni wannan abin gaba ɗaya ya razana ni ya firgita ni. Ni ba ma wannan ba. Indomie zan dafa miki ko spaghetti.
Ke ni duk jikina ya sanyi kamar an ji kaza da gishiri. To ni kamar da indomin dai.
Yanzu kina so ki ce min Fadila tana baki shawara ta kirki?
Wallahi Allah kullum Fadila abin da take nan tana ce min in yi haƙuri kada ni ma in je na aikata makamancin irin wancan. Wallahi shi take gaya min Fadila Allah. Yanzu gashi ka je ka ci mata mutunci a gidansu kuma ka ci kada ƙara zuwa gidan kuma na san ba ƙara zuwan za ta yi ba. Haba ma.
Zan je in bata haƙuri.
Yawwa.
Ai wanda ya bata shi zai gyara.
Gaskiya gaskiya wannan ashe kai mutum arziki ne.
Na gyara ai yanzu. Ai ba ruwana da mata.
Wallahi Wallahi tallahi na fasa aske maka gemu.
A au da kin shirya ki aske gemu?
Wallahi to ai.
To ashe zaki iya yankan kenan.
To ai gani ne gaba ɗaya kaman kai kama da mutumin banza.
To duk mutumin da ya iya ɗauko abu zai aske gemu zai iya yanka ka.
Gaskiya kawai ke bala'i ce. Tun da nake ban taɓa cin karo da labari mai ban dariya irin wannan ba.
Ba za ki gane. Wai Allah ciki na kaman sai mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi Kwarai kuwa da gaske nake.
Wai da gaske kike yi?
Ke wallahi yanzu ya daina komai ya nutsu. Hatta wayan da take hannunsa ma wata 'yar karama ce haka. Ke wasu lokutan ma idan an kira shi ya ce ni na amsa saboda na yarda da shi.
Kai Allah sarki bawan Allah ni kam har ya bani tausayi.
Ke ba tausayi ko ni ba tausayi, Fadila? Dama an ce duk mai haƙuri yakan dafa dutse ya sharo masa. To kin ganni nan na dafa dutse har na sharo masa.
Ƙawata, sai ki gode wa gidan TV da suka nuna labarin wannan yarinya da ta kashe mijinta. Gashi ke ma naki mijin har ya shiryu.
Yo ai ba godiya kaɗai zan musu ba, har da addu'a.
Sosai.
Zan yi wa mai gidan tibin addu'a, sannan wanda ya karanta labaran zan mar addu'a. Ke duk ma'aikatan da suke aiki a gidan wannan talabijin, wallahi sai na musu addu'a. Saboda ba ƙaramin yaki suka yi da suka bayyana wannan labaran.
Sosai wallahi.
Kin ga? Kin ga?